Wata sanarwa ga manema labarai, rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta ce ranar 14 ga wannan wata ne ta samu wani rahoto maras daɗi na hari da kuma satar mutane a kusa da garin Dutse da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja, inda rahoton ya nuna cewa an sace wasu mutane da ba a tantance yawansu ba da kuma wasu mutane biyu da suka samu raunuka yayin wani hari akan wannan hanya. Rahoton a cewar rundunar ta 'yan sanda ta jihar Kaduna ya nuna cewa wasu mahara ne suka tare motocin da ke bin wannan hanya a daidai lokacin da al'amarin ya wakana, inda suka fara harbi irin na kan mai uwa da wabi. Nan take da jin wannan labari, a cewar sanarwar ta rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, suka aike da jami'an 'yan sanda domin tabbatar da zaman lafiya, sai dai a ƙoƙarin haka jami'i ɗaya ya riga mu gidan gaskiya. Rundunar da ta ce a bincike na fari jami'anta sun gano wasu motoci guda huɗu waɗanda babu kowa a ciki, a saboda haka ba su iya tantance ko mutane nawa 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su ba. Binciken farko dai a cewar 'yan sandan na Kaduna ya nuna musu cewa a cikin waɗanda aka sace har da sarkin Bungudu na jihar Zamfara, Mai Martaba Alhaji Hassan Attahiru. Rundunar, wacce ta ce an shafe wani dogon lokaci ba tare da samun wata hatsaniya a wannan hanya ba, ta ce ta aike da dakaru domin aiki da sauran jami'an tsaro don ganin an ceto sarkin na Bungudu da sauran mutanen da aka sace ba tare da an sabauta su ba. A wata sanarwa daban dai, 'yan sandan na jihar Kaduna na cewa a yanzu domin abin da ya faru a wannan hanya, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna CP Abdullahi Mudassiru ya kaddamar da wani aiki na sintiri a wannan hanya tare da manyan jami'an na rundunar waɗanda suka hada da kwamandan Operation Yaƙi na Tollgate ta Kaduna, kwamanda mai kula da sashen laifuffukan sace mutane da sauran zaratan jami'an tsaro. Duk dai da jibge jami'an tsaro a wannan hanya, har ma a kwanan baya aikewa da zaratan sojoji mata a hanyar ta Kaduna zuwa Abuja, masu sace jama'a na yin abin da suka ga dama a duk lokacin da suka samu sukuni. Nura Muhammad Ringim, Taskar Vision, daga Kaduna a Najeriya.